Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Maraici, wanda marubuciya Zee Nasir ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda cikin kuka ta ce ni ma ban san inda yake ba kuma an sallame mu. To sai ki tashi mu tafi gida yanzu. Ya zo ya ɗauke ki tunda shi ma ya tafi ya bar ki ko ya kula da ke. Haka suka miƙe suka tafi, ita kuwa Salma ba ta da aiki sai kuka. Yanzun ya rage saura 10 minutes a ɗaura auren Fahad da Salma. Kowa ya hallaro, ango kawai ake jira. Sanye yake cikin shadda dark blue, ɗinkin ya yi masa kyau sosai, sai farar zanna a kansa mai kwalliyar blue, sai kuma takalmi fara da wristwatch shi ma silver a hannunsa. Ya yi kyau sosai kamar ba shi ba, a hankali yake ratsa cikin taron da murmushi a fuskarsa. Sai ɗaga wa jama'a hannu yake suna gaisawa har inda ya kamata ya zauna ya ƙarasa. Ko kallon inda yake Dad bai yi ba, kawai abin da ke gabansa yake yi har lokacin ɗaurin auren ya ƙarasa. Bayan an ɗaura auren ne jama'a duk sun shaida, Dad ya sanar da walimar da ya shirya wa jama'a. Haka aka ɗunguma aka nufi wajen walimar, shi kuwa Fahad babu abin da yake tunani banda Salma. Don burin shi ya koma asibitin ya ga halin da take ciki. Bayan an gama walimar sun ƙaraso gidan, Dad ya ware da abokanansa, haka shi ma Fahad ɗin. Sai kawo kayan ciye-ciye ake da shaye-shaye. Yana zaune saman kujera abokansa suna ta zolayarsa, shi kuwa wayar shi yake ta lallatsawa. Cikin zuciyar shi kuma yana tuna Safna, maganarta, tsiwarta da kuma izzarta. Murmushi ya ɗan yi don shi mamaki ma take ba shi, ‘yar wannan abar. Ji ya yi kawai yana so ya ganta, ya ga wannan bakin da ba shi da kunya. Miƙewa ya tare da ɗaukar hularsa amma ya cire babbar rigar ya nufi cikin gidan. Tana sama bayan sun gama cin abinci a zaune suna ta hira da mutane, da sallama ya shigo falon. Nan da nan wurin ya rikice, aka hau buɗa, jama'a na ta yi masa Allah sanya alkhairi. Sai ya samu kansa da fara'a har da ambaton amin. Aisha ce ta leƙo cikin ɗakin da suke tare da faɗin, "Safna taso, ango ya zo, duk ku taso za a ɗauki hoto, za a ɗauki hotuna please." Gaba ɗaya Safna ta samu kanta da shiga damuwa, har ga Allah ba ta ƙaunar ta kuma ganin sa, haka jikinta a sanyaye ta miƙe ta fito daga cikin ɗakin. A hankali take saukowa daga kan stairs ɗin, kanta a sunkuye. Yana tsakiyar falon ana ta faman picture da jama'a, bakin shi ya ƙi rufuwa har cikin falon ta ƙaraso. Jin ƙanshin turarenta ya yi saboda jiya da ya shiga ɗakinta shi ya yi ta shaƙa kuma ya tabbata a jikinta ƙamshin yake. Juyowa ya yi, ita ma ta ɗaga idonta, karaf suka haɗa ido da shi. Da sauri ta sauke nata tare da cin magani. Murmushi ya yi don tsiwarta na burge shi. "Matso mana Sophie a muku hoto." Zee ta faɗa tana dariya. Ɗago da kanta ta yi tana kallon Zee ɗin kamar ta yi kuka don haushi. A hankali ta taka har wajen da yake, tsayawa ta yi a gefensa. Iya ƙirjinsa tsayinta ya tsaya, kanta yana kallon ƙasa don wata iriyar kunya take ji. Aisha da ke riƙe da kyamara ta ce, "Yaya, ta ɗan matsa jikinka mana sai ya fi kyau." Ba tare da ya kalle ta ba ya sanya hannunsa ɗaya ya zagaye ƙugunta da shi tare da matso da ita jikinsa. Ɗago da kanta ta yi tana kallon sa. A haka Aisha ta yi ta ɗaukar su. Shi ma juyowa ya yi yana kallon ta. Sun jima a haka. Wani ihu mutanen falon suke yi da tafi, da sauri suka dawo hayyacinsu. Raba jikinta ta yi da nashi ta bar wajen da sauri don kunya. Shi ma murmushi kawai yake yana gyara hular kansa. Kowa sai cewa yake gaskiya kun dace, Allah ya ba da zaman lafiya ya kawo zuri'a ta gari. Amin. Ɗaki ta nufa tare da ƙullo ƙofar, ta tsaya bakin madubi tana kallon kanta. Cikin ranta kuwa cewa take gaskiya wannan ba shi da kunya, gaban jama'a ya kama ni haka. Kallon ƙugun nata ta yi tare da shafa gurin da ya riƙe, tsaki ta ja ta shiga toilet don yin alwala ta yi sallah. Har kusan magariba Fahad bai koma asibitin ba, gashi yana cikin jama'a ana ta hidimar biki. Yana cikin mutane wayar shi ta fara ringing, da sauri ya ɗauka don mom ɗin shi ke kiransa. "Hello mom," ya faɗa. "Fahad, ka turo motoci bayan isha'i a kai ma amaryarka, ka ji na gaya maka."
Insha Allah Mom. Katse wayar yayi ya maida ta cikin aljihunsa. Tana zaune a ɗakin Zubi tunda suka dawo daga asibitin. Takaicin komai sai kuka, ta ƙi cin ma komai sai kuka. Mamansu ce ta shigo cikin ɗakin tare da faɗin, "Salma, maza ki tashi Zubi ta kai ki gidanki. Dan yanzun abbanku zai dawo kuma kin san halinsa. Maza kar ma ya zo ya fara faɗa." "Kai mama, wallahi ni ba zan koma ba." Ta fashe da wani sabon kukan. "To bara na kira shi na gaya masa tunda ni kin raina ni." "A'a, zan tafi." Ta miƙe tare da saka hijab ɗinta. Zubi na son yin magana amma tana tsoron mama. Haka dai mama ta yi mata nasiha ba don ta ji ba ta tafi gidan. Suna fita suka shiga motar don Zubi ma a ƙulle take. Dan Zubi ma a ƙulle take suna fita suka. "Wallahi yaya kar ki raga mai, daga shi har shegiyar matar da zai aura. Kamar ki da mu kanki. Maybe ma kin fi ta kyau, ga ki 'yar birni wayayyiya. Ilimi ai kin fi ƙarfin wulaƙanci." In dai ita dai kuka kawai take haba haka Zubi ta ja ta suka fita daga gidan. Zaune take gaban Mom tana ta faman kuka, Mom na mata nasiha, gaba ɗaya an nannaɗe ta da lafaya lemon green sai faman ƙamshi take. Bayan ta gama mata ta ja ta zuwa wajen Dad, shi ma ya yi mata, sannan ya damƙa mata maƙulli a hannunta tare da faɗin, "Wannan key ɗin motar da na siya miki ne. Gobe za a kawo miki ita, kin ji? Allah ya miki albarka. Duk abin da aka miki da baki ji daɗi ba ki sanar mana, kin ji? Maza Allah ya ba ku zaman lafiya." Kamar ranta zai fita don kuka haka ta rungume Mom. Tana ta kuka har aka saka ta a mota sannan aka ja. Ita ma Mom ɗin kukan take. Lokacin da su Salma suka ƙaraso babu wajen da za su shiga cikin gidan don ya cika da motocin kai amarya. Kamar Salma ta yi hauka haka take ji, su kuwa sai faman guɗa suke. Zubi ce ta fito daga cikin motar ta nufi cikin mutanen, wasu na shiga wasu na fita. Da ƙarfi take faɗin, "Wai wasu karnukan ne suka tare ma mutane hanya?" A fusace Anty Jamila ta juyo tare da kallonta sama da ƙasa sannan ta ce, "Ku ne karnuka. Nan ɗin gidan ubanki ne? Ke wace ce ma?" Mamaki ne ya kama Zubi, ta kalli Anty Jamila. Sannan ta ce, "Hajiya, gaskiya ki daina zagi na. Na ji nan ba gidan uba." Hannu ta ɗaga tana mata warning, "Ke wallahi kar ki min rashin kunya, yanzun na sa a miki ɗan iskan duka." Nan Aisha ta taho tana faɗin, "Lafiya Anty Jamsi?" Aisha ta faɗa tare da ƙarasowa wajen tana kallon Zubi. Cikin ɓacin rai Anty Jamila ta ce, "Wannan yarinyar ke neman ɓata min rai. Tana tsaye tana wani kalle-kalle tana riƙe da ƙugu." "Rabu da ita," Aisha ta faɗa. "Ƙanwar Salma ce, mu je kawai," ta faɗa tare da kama hannunta suka bar wajen. Tsaki Zubi ta ja tare da komawa wajen motarsu, shiga ta ta zauna tare da faɗin, "Yaya Salma, ki sauka ki ƙarasa gidanki don ni ba zan shiga ba, dangin mijinki sun ɓata rai, kar Abba ma ya dawo bana gida." Ba tare da ta ce uffam ba ta fito daga cikin motar ta nufi cikin gidan. Ita kuma tsaki ta kuma ja sannan ta kunna motar ta bar wajen. Jama'a na ta shiga suna yaba ɗakin amarya don ba ƙaramin kyau gidan ya yi ba. Ita kuwa Safna tana kan gado a zaune fuskar ta rufe har lokacin kuka take. Tana shiga cikin gate ɗin gidan baƙin ciki ma bai bar ta ta kalli kowa ba. Part ɗinta ta nufa tare da buɗewa ta shige. Zama ta yi kan kujera tare da ɗora hannu a ka ta ci gaba da rusa kuka. Kamar mahaukaciya haka Salma ta koma. ‘Yan kai amarya ba su jima ba saboda Dad ya ce ana kai ta kowa ya juyo ya dawo gida. Hakan kuwa manya sun daɗa ja mata kunne da nasiha mai shiga jiki. Sannan kowa ya watse. Safna ta yi kuka kamar ranta zai fita, idanun duk sun kumbura. Har kusan ƙarfe 11 Fahad bai shigo gidan ba, kasancewar ta saba bacci da wuri. Miƙewa ta yi tare da sa ma ɗakin key sannan ta rage kayanta zuwa doguwa har ƙasa amma hannun vest gare ta sannan ta ɗaure gashinta a baya. Kashe wutar ɗakin ta yi ta yi addu'a ta yi kwanciyarta. Dama abinka da wanda gajiya ta yi mai yawa, tuni bacci ya ɗauke ta. 11:40 lokacin Fahad ya yi parking motarsa a parking space da ke cikin gidansa. Fitowa ya yi daga cikin motar sannan ya nufi part ɗin Salma. Ko da ya shiga babu kowa a falon, don haka ɗakinta ya nufa. Ko da ya murɗe ƙofar sai ya ji shi a ƙulle da key. A hankali ya shiga kiran sunanta don ya san ba ta bacci da wuri. Tana kwance tana faman kukan ta ji muryar shi. Da hanzari ta miƙe zaune tana kallon ƙofar, still ana murɗa ta.
Kamar ta je ta buɗe masa don tana ƙaunar Fahad har cikin ranta, amma sai ta ji ba za ta iya ba don ya yaudare ta. Wani sabon kukan ne ya zo mata, ta toshe bakinta ta ci gaba da kukan tare da tura kanta cikin filo. Haka ya gaji da tsayuwa da kiran sunanta ya koma ɗakinsa. Don shi gaba ɗaya ya ma manta da an kawo Safna. Wanka ya yi, sallah tare da addu'a da ya saba, sannan ya hau gado. Shi ma baccin ne ya ɗauke shi. Yadda Salma ta ga rana haka ta ga dare. Don gaba ɗaya ta kasa bacci, ta rasa inda za ta saka kanta. Ƙarfe 7:03, a hankali Safna ta buɗe idanunta, juyawa ta yi ta kalli agogo. Da sauri ta miƙe don ganin time ɗin, ga shi ko sallah ba ta yi ba. Toilet ta nufa ta yi alwala, sannan ta fito tare da saka hijab ɗinta ta tada sallah. Shi kuwa Fahad bayan ya dawo daga masallaci Ƙur'ani ya ɗauko don ya karanta ko ya samu sanyi a ransa, don damuwa ta yi masa yawa. Tana idar da sallah babu wani jira, don ji take kamar an mata dukan tsiya. A hankali ta sake hayewa gadonta, ko hijab ɗin ta kasa cirewa, ta koma baccinta. Ba ita ta tashi ba sai kusan ƙarfe 10, shi ma jin ana buga gidan ne ya sanya ta tashi. Miƙewa ta yi tare da gyara hijab ɗin, a hankali ta je ta buɗe. Ganin mai gadi ne ya sanya ta yin murmushi tare da gaida shi. Amsawa ya yi sannan ya miƙa mata kwando tare da faɗin, "Ga shi, an ce a kawo, in ji mom." Amsa ta yi tare da faɗin, "Na gode," sannan ta maida ƙofar ta ƙulle. Ta nufi kan dining ta aje kwandon. Ɗaki ta nufa tare da tuɓe kayanta, ta ɗaura towel ta shiga wanka. Bayan ta fito ta zauna ta yi shafarta, sannan ta ɗan yi light makeup. Doguwar rigar material ta sanya, ɗinkin ya mata kyau sosai. Ga shi shape ɗinta ya fito. Baƙi ne da kwalliyar white and red, ta sanya fashion earring red. Ta yi kyau sosai sannan ta fito don yin breakfast. Shi ma Fahad ɗin ya yi wanka amma ƙananun kaya ya saka, sun yi masa kyau sosai. Sai ƙamshi yake. Ɗakin Salma ya nufa, ganin shi a buɗe ya sanya ya saurin shiga amma bai ganta ba. Nan ya leƙa toilet, still ba ta nan. Kicin ya nufa don ya san tana can. Ita kuwa Salma yunwa ce ta ishe ta, shi ya sanya ta miƙe don haɗa ma kanta breakfast. Tana tsaye cikin kicin tana haɗa sandwich, a hankali ya shigo kicin ɗin tare da rungume ta ta baya. "Baby, har yanzu fushi kike da ni ko?" Banza ta yi da shi ta ci gaba da abin da take, ko ba komai ta ji daɗi don ta ga kamar bai damu da amarya ba. "Please baby, talk to me, please." Ya ƙarasa maganar tare da juyo da ita suna fuskantar juna. "Baby, da me zan ji? An yi min auren dole, ga shi ke ma kin juya min baya, ya kike so na yi? Ni fa ba son ta nake ba wallahi, I'm serious, ina tunanin zan samu kulawa a gurinki. Ki kwantar min da hankali please baby." Ya ƙarashe maganar yana maraicewa. Ɗago da kanta ta yi tare da faɗin, "Da gaske kake? Ok, ba ki yarda da ni ba kenan?" Rungume shi ta yi tare da faɗin, "Mun shirya, amma da sharaɗi." Shi ma matse ta yi a jikinsa, "Ina jin ki, my majesty." Ta yi dariya, "Sharaɗina shi ne ka yi min alƙawarin ba za ka taɓa son ta ba ko kusantar ta ba, har part ɗinta ma kar ka je." Shiru ya yi kafin ya ce, "Zan ɗaukar miki sauran, amma shiga part ɗinta ya zama dole tunda yanzu duk wani haƙƙinta yana kaina. Kuma in na saɓa hakan Allah zai kama ni, kin ga ai ba za ki so hakan ba ko baby?" "Ok, haka ne, na gode." Ta kuma rungume shi tana murmushi, "I love you." "Love you more. Yanzun ki ƙarasa mana, kin ga ina jin yunwa ko?" Gyaɗa kai ta yi sannan ta ce, "Ka je ka zauna, yanzun zan kawo maka king of heart ɗina." Peck ya manna mata a wuya sannan ya fice daga kicin ɗin. Kujera ya zauna tare da ɗaukar remote ya kunna news yana kalla, amma cikin ranshi sai ya ji yana son zuwa ya ga Safna ya ta kwana. Bayan ta gama yin breakfast ɗinta ta miƙe ta gyara wajen tare da kai kwanukan kicin. Gidan ta shiga dubawa, ko'ina ya tsaru. Murmushi ta yi, "Allah sarki mamata, Allah ya baki lafiya ki zo ki ga gidana. Ki ga Safnanki ta yi aure." Sai hawaye ya shiga zubowa, hannu ta sa ta goge tana murmushin da ta tuna da rayuwarsu a da. Suna gama yin breakfast ɗin ya ce, "Baby, ki je ki yi wanka, bara na dubo Safna." Nan ta haɗe rai, murmushi ya yi don ya san ba ta so. Miƙewa ya ɗauki key ɗin part ɗin sannan ya fita. Bin shi ta yi da kallo kamar ta fashe da kuka. Ɗakinta ta koma ta ɗauki wayarta sannan ta dawo falon.
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.